Gurin lada ga wanda ya yi don rage sha'awa?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato dukkanin su kowa tsoron Allah ne ya sa shi azumi, da wanda ya yi don neman lada kawai, da wanda ya yi don ya rage sha'awarsa. Domin shi ma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ma'ashara shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Yace ku matasa, matasa duk wanda yake da ikon aure yayi, domin ya fi sawa a rintsa ido a kiyaye farji. Wanda bai da ikon yin aure yayi azumi, don azumi zai rage masa sha'awa. To shikenan in kayi, manzo sama da ya ce maka kai azumi, zaka samu lada kuma zaka samu fa'idan da ake buƙata na wato rage sha'awa ne. To da haka ba za ka ce wani ya fi wani lada a nan ba, da wanda ya yi kawai don samun lada da wanda ya yi don ya rage sha'awansa, dukkaninsu suna da lada. Amma wa ya fi lada a cikinsu? Allah ta'ala shi ya sani. Wanda ya fi ikhlasi da tsoron Allah a cikin azuminsa shi ya fi lada. Na'am.
Wanda yake cewa, malam, ni ne nake da janaba, ba zan iya wanka ba saboda sanyi. Wace malam, zan iya yin alwala in yi sallah kafin daga baya in yi wanka?
To menene zai hana shi wanka? Duk wanda janaba ta kama shi fa wajibi ya wanka. Amma ba zan iya ba saboda sanyi, sai fa in zaka cutu. Misali in ka watsa ruwan a jikinka zaka yi zazzaɓi ko ciwon kai ko makamancin wannan. Kuma ya zamana baka samu yadda zaka dumama ruwan ba. In ka samu yadda zaka dumama ruwan, wajibin ka ne ka dumama. Shi yasa mai ina ji mai ahlari ne ya ce bai halatta ba ga mutumin da ba zai iya taɓa ruwan sanyi ba ya sadu da iyalinsa ba har sai ya tanadi abun dumama ruwa. Hatta yu'idda al'alata, a lokacinsa babu filas, kaga sai ka tanadi itace kenan da tukunya. Amma ya ce ka sa ruwan a filas ɗinka ka dumama shi, ka sa shi a inda zaka ajiye, ko ka tanadi abin da zaka dumama ruwan in ma baka da shi. To kaga mutum bai zai je haka kawai ya fake da wannan wai akwai sanyi ko ni, a'a, sai in akwai lalura. In lalura kuma ta sa ba za ka yi wankan janaba ba har lokaci ya fita saboda za ka cutu ko kana da ciwon da in ka zuba ruwa zai karu ko za ka zazzaɓi zai lulluɓe ka ko makamancin wannan, kuma ka nemi ruwan zafi baka samu ba, to wannan ba alwala za ka yi ba, taimama za ka yi. Sai ka yi taimama ka yi sallan asuba in ka ga lokacin ta zai fita kafin ka samu ruwan zafi. Daga baya sai ka yi wankan janaban ka ka ci gaba da sallolinka. Amma in ka yi alwala ka yi sallah a haka da janaba a jikinka, sallan ka ba ta yi ba.
Wanda ke cewa, malam, Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, tambaya ta shi ne, ina da shago kuma da yamma kwastomomi suka fi zuwa har zuwa magariba. Ina so na rufe kayan tafi sallar magariba domin akwai masu dogon hannu suna yawo. Shi yasa ba na zuwa sallar magariba wata ma har na isha domin sai na shigar da kaya cikin shago. Shin malam, hakan akan daidai nake ko kuma ba daidai ba?
Idan a waje na ba akan daidai kake ba. Domin Allah ya yabi 'yan kasuwa waɗanda irin abun da ka faɗa nan baya shagaltar da su daga sallah. Yace rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. To da haka mazaje ne wanda yin kasuwanci ko ciniki baya shagaltar da su ga bari zuwa sallah, shine ma'anan an zikra. Saboda haka duk abun da kai tun da safe har magariba bai ishe ka ba, har la'asar, har bayan la'asar, to ba za a ce kuma ka bar zuwa sallar magariba da isha saboda wannan. Abin da ya zama wajibi a kanka, ko dai ka rufe ka tafi sallah ka hakura da wannan cinikin, ko kuma su waɗanda za su sayi kayan a wurinka su yi haƙuri ka je ka yi sallah ka dawo a saya. Ka sa masu tsaro a wajen yadda masu dogayen hannun ba za su miƙa hannunsu su ɗauka ba. Shi ne kawai. Amma ba za ka kullum a ce kai magariba da isha kana harkar kasuwa ana sallah. Ai wannan ka fifita duniya akan lahiran ka kenan. Bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Yawa da a ce tsautsayi ne wata ran, misali kana cikin kasuwa sai wasu ƴan masu ciniki suka zo suka rufe ka kanka an kara magariba ta yi har zuwa isha, wannan za a ce abu ne wanda ya zo maka ba zata. Amma in ka san kullum haka ne, a kar ka biye musu. Kawai da Allah in za ka zo sayan ka zo da wuri.
Ai shi ma yana buƙatan ka, ka zo kafin wannan lokacin. In kuma daidai lokacin suke zuwa, ka rufe kayanka ka je ka yi sallah, ka ce ku jira ni, in na yi sallah na dawo sai mu yi kasuwa. To da haka ko bayan isha ne za su jira ka, babu yana ka sai da kayanka bayan isha, sai ka yi kasuwancinka ka zo ka rufe daga baya, ka samu kaɗan mai albarka, saboda ka bi Allah, ka ji tsoron Allah a ciki, ya fi akan ka salwantar da sallanka akan lokaci da sauransu saboda biyewa wani abu na riban duniya. Sannan kuma duk wanda yake kallon ka yana jin haushinka akan wannan, za a dinga magana a kanka, mutuncinka zai zube da sauransu, saboda kai baka zuwa masallaci kana biyewa, ko baka sallar magariba da isha ko yaushe a lokacinta saboda kana biyewa kasuwanci. Allah ya sa mu dace.
Wanda yake cewa assalamu alaikum, ya ce malam ina fatan alkhairi, kuma wallahi rasa sosai sosai. Da farko dai malam ni bawan Allah ne, amma ban sani ba shin bawan Allah ne na gari ko ba na gari ba. Ya ce malam ni mutum ne mai ƙoƙari wajen da na yi aiki na gari, mai ƙoƙarin kaucewa mummunan aiki. Ya ce to ba dan komai ba sai dan neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Amma wata rana wallahi malam na tafka wani sabon Allah da baki ɗaya sai da ji na tsani kaina. Ya ce a wannan ranakun da kyar nake iya tashi ma na yi wasu ayyuka. Kuma ko da a ce na yi ta istighfari har in ji cewa ma don me Allah ya halicce. Ya ce wallahi malam ina so in zama mu'min, amma shaiɗan wata ran yana fin ƙarfi na. Malam malam wallahi tallahi ina so in zama bawan Allah.
To ni a fahimta na kai bawan Allah ne, tunda tsoron su kana tashi hankali in ka saba wa Allah, su ne alamin mutane na gari. Ba sai mutum ya zama ma'asumi kwata-kwata wanda baya saba wa Allah zai zama bawan Allah na gari ba. In dai laifuffukansa suna ɗaga masa hankali kuma yana ƙoƙarin nisantansu, in ya faɗa a ciki yana shiga damuwa, to shi bawan Allah ne kuma mumini ne. Kuma ya zo a hadisi, idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Idan kyawun ayyukanka suka faranta maka rai lokacin da kake ayyuka alkhairi, ka ji daɗi, munanan ayyukanka kuma suka ɓata maka rai, ka ji ka shiga damuwa, to fa anta mu'min, kai mumini ne. Saboda haka tunda kana shiga wannan damuwan, ko shakka babu kai mumini ne. Amma ana buƙatar ka ƙara ƙaimi wajen istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala da ƙara nisantar sabon Allah domin ka zama cikakken mumini, ta yanda tsoron Allah zai shige ka, sabon Allah ba za ka yi shi ba. Yanzu in ka faɗa cikinsa ne daga baya kake shiga damuwa, kake shiga damuwa, to ya zama na ka haye wannan gabar, kana gabar da in ka hango sabon Allah nan ne za ka shiga damuwa ka kauce masa. Shi ɗan adam hawa uku ne, yana da annafsul ammara bisu, rai da take umurtar mutum da munanan ayyuka, su ne galibin mutane. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Rai mai umurtar mutum da kyawun ayyuka ne, da munanan ayyuka ne. To wannan su ne wanda suke dumu-dumu cikin sabon Allah. To don ka ci gaba kana tuba kana ƙoƙari, to za ka samu annafsul lawwama, wato ran da ke zargin mai shi wajen sabawa Allah. In ka sabawa Allah ya ta zargin ka, duk me yasa za ka yi kaza, bai kamata ka yi kaza ba, kai da kanka yake wannan. Wannan ya rai ne, wala uqsimu bin nafsi li jannati. Ya rai da yake nitsuwa wajen da'a wa Allah ta'ala da kuma barin sabon Allah, ki koma zuwa ga ubangijinki kina mai abun yarda, Allah ya gamsu da ke, sannan ki shiga aljanna. So yanzu kai kana mataki na tsakiya ne, kuma kai mumini ne ko shakka babu, bawan Allah ne kai. Domin in an maka wa'azi maka tasiri. Inna mu'minuna idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuna wa rabbihim yatawakkalun. Kai kana cikin mu'minan da in ka tina Allah hankalinka yake tashi, don yanzu in ka tina ka saba wa Allah kana shiga damuwa. Sannan an karanta maka ayoyin Alkur'ani yana zai ƙara maka imani, yana ƙara maka imani, wa'azi na shiganka, to kaga kai bawan Allah ne. To amma ka ƙara yin gaba ta yadda za ka nisanci Sabon Allah subhanahu wataala ya zama in ya tinkare ka ma hankalinka zai tashi, ba za ka shige shi ba. Da kuma in ka ci gaba a yanda kake a haka, kana istighfari, kana istighfari, kai ta istighfari kullum, kana tuba, kana ƙara kyawun ayyuka, to wata ran da ka nisanci irin wa'annan sabon Allah da kake gani manya-manyan. Amma ƴan ƙanana ƙanana wannan kam ba wanda yake rabuwa da su sai annabawan Allah. Ƴan ƙanana ƙanana kai ta bin su da tuba, wannan kam dole za a same ka da su. Amma manya-manyan da kake cewa in ka tafka kayi kaza kayi kaza, to wannan insha Allah za ka nisanci su kuma za ka rabu da su. Muna fata Allah ya ƙarfafa maka imaninka.
Sai masu addu'o'i, daga ciki akwai shi wannan wanda malam ya yi gama amsa takardarsa ya roƙi malam da kuma musulmi ya sanya cikin addu'a. Sai kuma wannan shi ma ya roƙon malam ya sanya cikin addu'a, zai tafi, wato zai je training, wannan training ne aiki. Sai wanda yake cewa malam akwai wani bawan Allah wanda yake halartar karatuttuka musamman na tafsiri da kuma wasu karatuttukan ne masu yawa. Ya roƙi Allah ya masa rasuwa, sunan shi Awal Babba. Ana roƙon malam ya ba musu ya sanya shi a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta masa.
To wanda ya nemi addu'a na shari'a, Allah ya ƙara masa shari'a. Wanda ya nemi addu'a zai tafi aiki na training, Allah ya ƙara masa, ya sa ya sa'a, ya ƙara masa kuma ƙwazo da kai. Wannan bawan Allah da ya rasu ba karatu mu yake zuwa ba. Idan muna fatawa a rediyo Gote za ka ga yana yawan tambaya. Wanda bai san shi ba shine mai i'i nan wanda ba a fahimtar maganarsa. Saboda haka duk inda ma ake wani shiri yana buga waya ya tambaya. So galibi in muna fatawa ne ba cika fahimtar sa, Malam Muktar ne yake fahimtar sa, shi mai karanta tambayoyi. To in ya fahimce shi sai min bayani ga abin da yake nufi kuma a bashi amsa. Yana da wuya mu buɗe filin fatawa a rediyo Gotel bai waya. Wani lokaci shi zai fara yin waya, amma ba za a yi a tashi bai kira ya yi tambaya ba. So na taɓa haɗuwa da shi sau ɗaya a nan masallacin abin nan Jama'atu Nasrul Islam. Mun yi sallar Juma'a da shi, ya tare ne ya ce shine waye Baffa ma sunan Awwal Baffa. Ya ce malami ne Awwal Baffa, muka gaisa da shi kuma na ji muryarsa ɗin hakan ɗin ne. To muna fatan Ubangiji ta Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya sa rahama a cikin kabarinsa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ne a gare shi. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.